الله على النبي الكريم وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Wata tuturo takarda, malam, take cewa mu ɗalibai mata, wani lokaci ana yin ta'alim a makarantu, ana haɗa maza da mata a yi musu wa'azi. To wani lokacin ɗin za a samu yarinyar tana yin al'ada, amma kuma don ta zama ita wata shugaba ce a wajen, dole sai ta zo ta shiga wannan masallaci, a matsayinta?
To, mai al'ada dai zance mafi inganci ba ta shiga masallaci ta zauna ba, amma shiga a wuce wannan babu laifi don an yi ko ta ɗan je ta wata magana ta fita, amma ban da zama a cikin masallaci. Shi yasa galibin tarurrukan mata ya kamata ana yin su a waje ne ba a cikin masallaci ba, saboda masu al'ada su samu su zo wannan wajen. Saboda haka sai a kiyaye.
Ya ce malam, ni a lokacin da ake karatun allo da na je, ban yi karatu har na sauke Ƙur'ani ba. To yanzu a cikin watan Ramadana zan iya karatu har in sauke?
Ah, to me zai hana in dai ka iya? To da haka in baka iya ba, ka je malami ya koya maka, shine ka'ida. In ka iya kuma, kai ci gaba da takaranka, ka sauke, ka sake saukewa har Qur'ani maka laushi. Na'am.
Sa kwalli a lokacin azumi, malam, yana karya azumi?
Idan har kwallin bai zai shiga makogoronka ba, baya karya azumi. In kuma in ka sa shi yana shiga makogoronka ya wuce, to yana karya azumi. Saboda haka sai ka sa shi da daddare ka gwada ka gani. In ba matsala, to da rana za ka iya sawa. In za akwai matsala kuma, sosai dare dare.
Wannan yake cewa malam, idan mutum yana wanka sai ruwa ya shiga kunnen shi a lokacin yana azumi, a azuminsa ya karye?
Azuminsa ba zai karye ba har sai in ya ji ruwan a makogoronsa. In daga kunnen ya ji shi a makogoronsa ya wuce, to zai rama azumi guda ɗaya don ya sha ruwa a bisa kuskure kenan. Don akwai bambanci tsakanin kuskure da mantuwa. In mantawa kai kana azumi ka sha ruwa ko ka ci abinci, azumin ka na nan. Amma in a bisa kuskure ne ka sha ruwa ko ka ci abinci, ka san kana azumi baka manta ba, to wannan sai ka rama ko da kuɓuce maka yi. To da haka in ruwa ya shiga kunnen ka har ya gargatso makogoronka ka haɗiye, za ka rama azumi. In daga iya kunnen kuma ya tsaya, ka samu ka da shi, shikenan. Na'am.
Wannan yake cewa malam, idan mutum in ya yi fitsari, daga ƙarshen fitsarin sai ga wani fari-farin ruwa yana fita, ya matsayin azuminsa?
Wannan shine wadiyi, wani ruwa mai kaman majina. Wannan tsarki kawai za ka yi, kamar yadda za ka wanke fitsarin haka za ka wanke wannan ruwan, babu wankan janaba a kanka.
Da gaske ne malam, mutumin da ya buge tsaka da takalmi bugu ɗaya ba ta yi motsi ba yana da lada 100?
Haka ne, amma ba sai da takalmi kawai ba. Hadisi ne ingantacce, idan ka bugi tsaka bugu ɗaya ka kashe ta, za a baka lada 100. In ko bata mutu ba sai ka ƙara, to za a riƙe ladan. Gurgudun yawan dukan, gurgudun rage ladan. Kana ƙara duka bata mutu ba, to ladan ka na raguwa. In ka mata faɗe kuma, to za ka ci lada 100. Hadisi ne ingantacce.
Ya ce ni ne na zo masallaci sai na zaunatar da liman yana zaune a zama na ƙarshe a sallah. To ni sai na shiga sallar na bishi sai ya sallame, ban sani ba. To yanzu malam, idan zan tashi, zan tashi da niyyar ci gaban sallah ne, ko kuma a niyyar sabuwar sallah ne zan tashi da shi, ko kuma malam na samu ladan jami'i?
To wannan kan kwanan da ya shigo ne. A dama in ka samu tahiyya kam, ai shikenan zaka tashi ne ka ci gaba da sallah ka. Ba wata harama za ka sake yi ba. Ka samu ladan jam'i, sai ka samu raka'a ɗaya cikakkiya, shine ka samu ladan jam'i. Saboda hadisin man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah. Wanda ya samu raka'a ɗaya na sallah ya samu sallan gaba, ya samu jam'i. Amma ka samu wani falala wanda kafi wanda ya sallah shi kadai. Ko iya kabbaran haraman ka zauna da aka sallame ka tashi ka ci gaba da sallanka, akwai falalan da ka samu wanda shi kuma zai sata da ikama shi kadai bai samu wannan falalan ba. Saboda haka ba wai bata wannan ikaman za ka yi ko kuma haraman ka zo ka sake wata harama ba, a'a, ana sallamewa za a miƙe. Kuma haka kaga ake a masallaci. Inda kuskure ne da malamai sun yi wa'azi a kansa.
Ya ce malam, lokaci ne na siyasa, matasan da kake muke tare da sunan su ne waɗanda ake amfani da su a wajen wannan siyasar ɗin. Don Allah malam, a ja hankalin matasa musamman a lokacin da 'yan jam'iyyu suke ɗiban su.
To akan me za a ji hankali su?
A bangan siyasa.
Yawwa, a fito da abun a fili mana. Bangan siyasa ma'ana a sa su suna shaye-shaye, suna ta ta'addanci.
Ko suna hauka a cikin gari, wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Kada siyasa ta haukata ka, kada siyasa ta sa ka zama mutumin banza, ya zama kana shaye-shaye, kana ashar, za ka iya dukan kowa, za ka iya lahanta kowa. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Duk wanda kai wannan don kansa, idan ya dare, in ya dale kan kujeran, ko ganin sa ma ba za ka samu kai ba. Don duk masu wannan abun, iya dan abun da ake ba su na lokacin shine rabon su. Idan an ci zaɓe, su ba su gama wanda suka yi wa wannan aikin ba. Masu cin gajiyan abun suna nan a gefe a nitse. To kar ka je ka yi asaran addinin ka ko kuma abin nan ɗabi'unka, ko ka je ka cutar da wani saboda wani, saboda duniyar wani. Saboda haka a nitsu, kar ka je ka
وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam, shin ya halatta wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga wanda ya farka daga cikin bacci ya karanta ta, shin ya halatta mutum ya karanta ta alhalin yana cikin yanayi na janaba?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Janaba ba ta hana karanta addu'a, saboda haka zaka iya karantawa ko da kana cikin hali na janaba. Na'am.
Sai wanda yake cewa, assalamu alaikum malam, shin malam addu'a ta istikhara a sallan dare ake yi ko kuma a sallar rana?
Sallan me? Kowane lokaci. Ai nafila aka ce kawai wanda ba na farilla ba. In kana so ka yi da daddare, in kana so ka yi da rana. To amma yi da daddare ya fi, saboda ai dare an fi abun nan karɓan addu'o'i cikin dare. Za ka iya tashi tsakiyar dare ka yi wannan, shi ya fi. Amma ko da yaushe za ka iya yi, ko a farkon dare, ko tsakiyar dare, ko ƙarshensa, ko kuma da rana. Domin addu'a ne, ba lokacin da Allah ta'ala ba karɓan addu'a. To amma dai akwai kuma lokutan da aka fi karɓan addu'a din, shine tsakiyar dare. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda suke roƙon malam ya sanya su cikin addu'a saboda harkokinsu, Allah ya buɗa musu, da kuma wani ɗan uwa da ya rubuto shi ma akwai wani haƙƙinsa da yake neman wato makalewa, yake roƙon malam da yan uwa musulmi a sanya shi cikin addu'a, Allah ya fito masa da wannan haƙoƙi nashi, da kuma sauran masu addu'o'i da baki ɗaya.
To Allah ya biya musu bukatu suna alkhairi gaba ɗaya, Allah ya kuɓutar masa da haƙƙinsa da sauran masu bukatu. Za mu ɗan yi hutu na sati ɗaya insha Allah. Rana ta yau babu karatu, Alhamis babu, Laraba ma babu. Amma daga Laraba ta sama za mu yi karatu. Laraba mai zuwa babu, Alhamis babu, Ladi ma babu. Amma Laraba ta sama akwai, Alhamis ta sama akwai. Duk da cewa Lahadin da zai zagayo din babu kuma, amma su wayannan kwanaki insha Allah za mu ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya yake cewa, ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe raka'o'i uku, shin yana raka'a biyu ne sai ya tayya, ko kuma yana haɗo raka'o'i uku ne gaba ɗaya ya miƙe sai ya zauna a ta hudun ya sallame, kenan baya zaman tsakiya?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ji mun ansa irin wannan tambayan a baya. Zahirin hadisin bai nuna yana zaman tsakiya ko baya yi ba, amma muka ce akwai hadisai kowanne kai ya halatta, ko ka zaunan sai ka tashi baka sallame ba, sai ka ƙara raka'anka da kake son ka ƙara, ko biyu ko in witiri ne ɗaya sai ka sallame, ko kuma ba za ka yi zaman ba ma ka miƙe gaba ɗaya, kowanne babu matsala a ciki. Na'am.
Wanda yake cewa shi ne zai samu ana sallar la'asar, to ya rasa raka'a ɗaya a ciki, to liman kuma sai rafkanuwa, ma'ana ya zauna a raka'a ta uku. To liman da ya sallame aka yi masa magana, shi sai ya miƙe zai kawo tashi guda ɗaya da ya rabi. To liman kuma da aka tunatar da shi, shi ma sai ya miƙe, ya ce malam ya zai yi, zai bar tashi wacce zai cika ne wacce ya rasa ya bi liman sai liman ya cike, ko kuma a'a zai cika tashi daga baya zai cike wannan guda ɗaya da liman bai kawo ta ba?
Liman zai bi mana, ai dama sai liman sallarsa ta cika za ka cika ta naka, tunda bata cika ba ko da ka miƙe ka riga shi miƙewa, in ya miƙe za ka bi shi ne, sai ya kawo wannan raka'an ka kuma sai ka tashi ka karisa raka'anka. Ai shine ka'ida, wala yaqumu yaqdi ma fata hatta yafi imamuhu salata. Mutum bai zai tashi ya biya abun da ake bin sa ba har sai limamin sa ya cika sallarsa.
Wanda yake cewa malam, Kaza ce aka yanka, har an zo ana fige ta, sai aka gama maƙogwaron bai gama yankuwa ba. Shin malam, ya halatta a ci?
To, idan ba a daɗe da yanka ta ba, sai a ƙarisa. In kuma an daɗe da yankawa, gaskiya wannan ya nuna kamar yankan bai kyau ba kenan. Sai dai idan an yanke jijiyoyi na gefe da gefe nan su cikakku, to maƙogwaron ko ba a gama yanke shi ba, wannan ba dama za a ci kaza. Domin abubuwa guda uku ne ake yankawa, ko guda huɗu. Akwai almari, akwai alhulqum din, akwai kuma alwadajani. Alwadajani su ne jijiyoyi da suke gefe-gefe guda biyu. Almari shine jijiyan da abinci yake shigewa. Alhulqum kuwa shine wannan maƙogwaron, wannan mai kauri. So da haka in ya yanka jijiyoyi guda biyun nan, ko da maƙogwaron bai gama yanka ba, an tabbatar ya zarta makasanta. Saboda haka ta yanku. Amma in bai yanka wa'annan ba, ko maƙogwaron ya fara bai gama ba, wannan ya ji mata rauni ne kawai ta mutu daga baya. Saboda haka ba za a ci ba. To sai a duba wuyan a gani, duk sauran jijiyoyin nan wa'annan an yanka su, maƙogwaron ne bai gama yankuwa ba, to lallai ya yanka ta yadda za ma bara ta rayu ba. In kuma ba a yanka jijiyoyin ba, maƙogwaron ne, da za a yanka maƙogwaron gaba ɗayansa, in ba a taɓa jijiyoyin ba ma zance mafi inganci za a ci. To sai ya zama ba a taɓa jijiyoyin ba ko maƙogwaron ba a yanka duka ba, to a nan in haka ne ba za a ci ba, in dai lokaci ya daɗe, ya ɗan daɗe da suka gano. In kuma kusa kusa ne bata gama abin nan harbe harben ta ba, sai a ƙarisa kawai.
Wanda yake cewa, malam, me zai kasance hukuncin ya mace musulma da take aiki a hotel ɗin lodging?
To me lodging ɗin? Me ma'anan hotel lodging? A to ai akwai bambanci kenan. Me yasa ba ce hotel kawai ba kai shiru? Ko duk ɗaya ne, eh? Kenan ce lodging ba giya? Hotel na kwana. Ai da an ce hotel ka dama kwana ne ai, sai dai masu cewa gidan abinci hotel ko? Wannan kaga ai saboda dama hotel ɗin kwana akwai abinci ne, shi yasa suke abun nan. To idan yana nufin abin da yasa na faɗi wannan magana, akwai masu cewa lodging suna nufin inda ake kawo mata. Inda ake kawo mata. Idan har hotel ɗin ba a kawo mata, kwana ne kawai, to wannan ba ni matsala don mutum ya yi aiki a wurin. Mace ce wai? To mace kam akwai haɗari kam. Akwai haɗari a cikin al'amari. In dai an ce ita za ta yi ta nuna wani ɗaki, ta nuna kwastoma ɗaki, ta je ta share ɗaki, akwai haɗari a ciki. Amma za ta iya kame imaninta, ba za a hana ta ba, kamar yadda ɗan kasuwa yakan zo ya sayi kaya, ai mace tana iya sayarwa ɗan kasuwa kaya ko ta zo ta saya wurin ɗan kasuwa, ba matsala ba ne. To haka wannan ɗin ma in za a iya kamewa, amma dai abin da ya fi a yi kafa kafa. Amma a bakin kanta kawai take aikinta, masu nuna ɗaki daban, masu sharan ɗaki daban, ko in za a share ɗaki sai ya zama babu kowa a ɗakin za a je a share, za a iya kiyaye nan dokokin, ba za a ce haramun ne ta yi aiki a wurin ba, amma dai abun da ya fi shine kar ta yi aiki a wajen. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, gidan wani musulmi da ba shi da ƙarfi, gidansa ya ƙone ƙurmus, sai na ba shi kuɗin da zai gyara gidan, wato a cikin ni, wato da niyyar fidda zakka na tun watan Rajab. Yace me hukuncin wannan malam?
Ɗaya ɓangare na amsa ɗin shine idan hotel ɗin ana kawo mata ko ana sai da giya wannan ko namiji ko mace haram.